To fa, jiya jiyan nan gwamnatin tarayya ta yi ƙarin albashi a Najeriya. A yayin da wasu kuma suke cika gwamnan Maiduguri, wato gwamna Babagana Zulum, a bisa biyan ma'aikatan jihar su albashi 7,000 ne, dubu ne, wanda ya yi ƙasa da minimum wage na Najeriya. Waɗanda ba su sani ba, ranar Talata gwamnatin tarayya ta yi approving ɗin ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnati. Yayin da aka ƙara wasu ma'aikatan 25%, wasu kuma aka ƙara musu 35%. To da farko dai sun ce tun daga farkon January 2024 wannan ƙarin albashin zai fara aiki. Wanda in dai hakan ya tabbata fa, waɗannan ma'aikatan da ake magana a kansu fa za a biya su bashin ƙarin albashin tun daga January har yau. Amma fa kada muna ta koma ciki, ɗazu zan na gidan jaridar Leadership sun wallafa da cewa wai sun ce fa daga watan Mai wannan ƙarin zai fara aiki. Mu koma jihar Maiduguri, rahotanni suna ta faman yawo a social media da cewa gwamnan Maiduguri fa akwai ma'aikatan da yake biya 4,000, 7,000 da kuma sauransu, wanda hakan ya saba da minimum wage na Najeriya. Wanda ba sani ba, minimum wage, wato mafi ƙarancin albashi a Najeriya yanzu fa 30,000 ne. Amma babban abin farin cikin ma'anar shi ana ta faman meeting yanzu ana so shi ma a ƙara shi. Amma fa rahotannin da ke fita daga jihar Maiduguri shine har yanzu akwai wanda ake ba 5,000, 7,000 da sauransu. To dai a halin yanzu ministan ilimi na jihar Borno ya tabbatar da cewa eh, wannan kuɗi ne da yake fitowa daga jihar Borno ake ba waɗannan malamai. Amma fa waɗannan malaman da ake ba waɗannan albashin ƙarami ba fa ƙwararrun malamai ba ne. Amma fa still a cikin interview da BBC ta an yi wa wani shi ma malamin interview. Inda shi ma malamin ya ce yana digiri ɗin shi, yana da masters, amma albashin shi makamancin haka yake karɓa. Ministan ilimin Maiduguri cewa ya ma kamata a kuri waɗannan malaman da ake ba ƙaramin albashi, kawai ana ba su kuɗin ne saboda su rage zafi. Amma wanda ya san gaskiya abin da ke faruwa a jihar Maiduguri ya gaya mana a comment section. Allah sa mu dace.